Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binta ‘Yar Jakaliya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da mana comment, liking, sharing zuwa group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Binta ‘Yar Jakaliya, babi na 9. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Binta dubanta ta ce mata na gode. Mubaraka ce ta yi murmushi kana ta ce mata, mijinki za ki gode wa, ni nawa kawai zaɓe ne. Kin san mijin naki ɗan kasuwa ne, to a store ɗinsa ya ce in je in zaɓar miki. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ɗaga kanta kawai ta yi, falon ne ya ɗauki shiru, baka jin komai sai ƙarar AC, sai kuma surutun Mufida. Tashi dai ta shiga kicin ta ɗauko indomi ɗin da suka ci tare da Mufida. Bayan sun gama ci kana ta wanke mata hannu, bacci ta bedroom ɗinta ta kai ta ta kwantar da ita. Fitowa ta ta zauna a falo. Sosai Mubaraka ta shagala da chatting ɗinta, ganin Anti Zara ba mai son magana ba ce. Ganin ta yi shiru, Mubaraka ta dube ta ta ce mata, kun yi waya da Yaya Ma'azzam, ya sauka lafiya kuwa? Ƙasa ta yi da kanta ta ce mata ba ni da waya. Murmushi Mubaraka ta yi kana ta ce bara in kira miki shi. Da sauri Binta ta ce mata a'a, dan Allah ki bari kawai. Mubaraka ce ta tsaya ta kalle ta kana ta ce mata okay, na bari. Tamkar ba auren soyayya kuka yi ba? Shiru Binta ta yi mata bata bata amsa ba. Tashi Mubaraka ta ce to ni shikenan zan tafi. Wani murmushin manufa ta kana ta ce mata okay, to bara in ɗauko miki baby ko? Murmushi Mubarakar ita ma ta ce eh. Tafiya ta ta ɗauko Mufida kana ta ce mata bara in raka ki to. A'a, ba sai kin raka ni ba ko? Binta ce ta ɗan haɗa ranta kana ta ce mata wallahi sai na raka ki, mu je. Fitowa suke, sai yanzu ta ware idanuwanta tana ganin komai. Wani soja ne ya taso ya ce mata, Oga ya ce kar mu bakki ki fita in dai ba da saninsa ba ne, to ki koma ciki. Dubansa Mubaraka ta yi ta ce masa rako ni fa ta yi. Wani banzan kallo sojan ya yi mata kana ya ce mata wannan ba umarni na ba ne, na oga ne, don haka ki koma ciki. Ke ma zo ki tafi, kin wuce ka'idar lokacin ai da na baki ko? Ganin ba shi da mutunci hakan yasa ta ce Anti Zara sai wata ran ko? Kai Binta ta daga mata tamkar ƙadangarwa. Fakar idonsa ta ta fita a guje, tuni suka bi bayanta. Ɗayan ne ya tsaya ya ce dukkan wani gate na gidan a rufe shi. Da yake gate huɗu ne a gidan, ta wuce na farko amma tana zuwa na biyu ta gan shi a garkame. Ga wasu irin murɗa-murɗan sojoji sun saita ta da bindiga. Saranda ta yi, ogan nasu ne ya zo ya ce mata maza maza koma ciki. Tafiya ta fara yi tana waiwayen baya. Tana zuwa ta ga ya buɗe mata wani ɓangare mai kama da akurki ya ce mata shiga nan. Babu musu ta shiga, banɗaki ne a cikinsa sai tabarma ta kwanciya. Sai kuma kayanta da Mubaraka ta kawo mata. Zama ta shi kuma ya kulle ɗakin ya kalle ta ya ce mata zan dinga turowa ana baki abinci. Kana ya bar gun. Wani irin baƙin ciki take ciki, ga wata rana ma in an kawo mata abincin ba ta ci sai dai su zo su ɗauka. A haka har sai da ta ɗau sati 2. Fatar ta yi wani irin kyau, gashi ta goge ba ta shiga rana. A haka har aka kaɗa gangar siyasa. Ana sauran kwana 2 zaɓe Azzam ya dawo, sai dai a Kura ya sauka gun kakansa, shi ya manta da rayuwar wata Binta. Sabgar gaban shi kawai yake yi. Sosai aka shiga harkar zaɓe gadan-gadan, yau aka yi zaɓen gwamnoni. Sosai 'yan takarkarin ɓangaren Azzam suka ci, sosai al'ummar gari suka shiga da murna. Bayan sati ɗaya za a yi na shugaban ƙasa. Addu'a Alhaji Ibrahim Bashir Kura ya sa aka rinƙa yi musu haɗi da saukar Alƙur'ani mai girma. Gari ya riga ya rikice, jira ake a ga wanda zai ci zaɓe. Ɓangaren Binta kuwa bata san me ake yi ba tun da har yau tana cikin ɗakin nan a tsare. Wannan kenan. Muzaffar ne ya duba Azzam ya ce Azzam, ni kuwa ina Binta take? Shiru ya yi na wasu 'yan sakanni kana ya ce masa tana gida mana. Amma da ka zo ka tare a nan baka gudun kaɗaici ya mata yawa ta zo ta samu matsala ne? Banza Azzam ya mai ya fita daga ɗakin. Rana ba ta ƙarya. An zuba jami'an tsaro a ƙasar, duk inda ka je jama'a ne a ciki. Ana gudanar da zaɓe duk da wasu ƙananan hukumomin an samu matsala an yi faɗan daba. Fitowa ya je inda yake da akwatin zaɓen shi, shi da Muzaffar mota biyu ce ta raka shi. Kana ya dangwala yatsansa ya ɗaga sama, tuni 'yan jarida suka shiga haskawa kai tsaye. Bayan ya gama nasa ne ya shiga mota ya koma Kura. Ita kuwa Binta ba ta da lafiya, jikinta ne ya yi mata wani irin zafi, ta rame sosai. Ganin ogan nasu ba shi da lokacin amsa waya ba su yi wani yunƙurin kiransa ba. Sai Panadol da suka siyo mata suka ajiye mata. Shi ma kuma ba ta sha domin a halin yanzu ba ta da ƙarfin cin wani abu, komai ta ci sai ta yi amansa. Ƙarfe 4:30 ɗakin faɗar sakamakon zaɓe. Jama'a sun taru, jama'ar gari ma sun taru, kana kuma na jam'iyyoyi duk sun taru.
Farfesa Sadiq ne sharce gumin da ya tsatsafo masa. Tuni shugabannin ƙirga akwatin zaɓe sun gama aikin nasu aka miƙo mai. Duba takardar yayi ya fara jero 'yan takarkaru, jikin kowa ne ya sanyi, da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce musu, Mu'azzam Bilal Ibrahim Kore shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Tinubu ya ɗauka bara sannan ya ce musu, masu ganin ba a yi musu adalci ba za su iya kai ƙara kotu nan da sati ɗaya. Tashi yayi aka raka shi filin jirgi. Wannan kenan. Yana ji ya durƙusa yi wa Allah godiya, hajiyan Turai ma haka, cewa ta yi, A yau Allah ya ɗaura maka nauyin al'umma, sai ka daure sai ka yi adalci kuma. Murmushi ya kana ya ce insha Allahu. ‘Yan uwa da abokanan arziki suna ta zuwa taya shi murna. A yau zai shiga fadar shugaban ƙasa, tuni ‘yan uwa na kusa da abokanan siyasarsa suka yi mai rakiya har da Alhaji Ibrahim. Gabaki ɗaya kuma an canza komai na gidan. Addu'a ya kana ya shiga da ƙafar dama, an ci an sha an yi hotunan tarihi kana kuma kowa ya watse. Sai ƙarfe 6 ya samu damar shigowa gidan, kallon komai yake yi tamkar a mafarki. Ɓangarensa da aka ware mai nan ya nufa, kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga ya yi wanka kana ya ɗauro alwala ya shimfiɗa dadduma ya fara nafila. Bayan ya idar ya karatun Alƙur'ani kamar yadda ya saba, sannan kuma sai ya shirin kwanciya. Yau kawai sai ya sha'awar buɗe jakar Binta da yake tun jiya Muzaffar ya kwaso mai kayansa. Wata loka ya buɗe ya ɗauko jakar, zip ɗin jakar ya buɗe, nan da nan wata farar takarda ta faɗo. Babu wani tarkace a cikin jakar, wayar ta ce sai ATM ɗinta. Kana kuma sai man leɓe sai turarurruka, sai kuma wannan takardar. Wayar ya kunna, fotonta ne akan screen ɗin wayar, ta yi kyau sosai. Dannawa ya ga babu security. Ɓangaren hotunan ta ya shiga, hotuna ne sun fi dubu ita da ƙawayenta. Haka kurum ya shagala da kallon su, wasu ya murmushi, waɗanda kuma ta yi tare da maza ya goge. Ya daɗe a haka, ƙarar shigowar message a wayarsa ne ya ɗauki hankalinsa. Da sauri ya duba message ɗin inda ya zaro idanuwansa ganin me aka ce a text ɗin. Lambar ya biya kira cikin bada umarni ya ce musu ku kawo ta nan. Bai jira me za a ce ba ya kashe wayar. Takardar ya kasa buɗewa ya mayar da komai cikin jakar ya zuge ta. Babu jimawa suka yi mai waya ga sunan sun ƙaraso. Fitowa ya fito yana takunsa a hankali kana ya isa gurin motar ya buɗe. Kallon ya shagamo yake yi mata duk ta rame. Ƙasa ya da muryarsa yadda ita kaɗai ce za ta ji shi ya ce mata sannu ya jikin naki. Harara ta watsa mai tamkar idanuwanta za su faɗo ƙasa kana ta murguɗa mai baki. A fakaice take kallonsa saboda kar ya ganta. Gani ce tamkar an ƙara masa kyauken jikinsa ya ɓoye shekarunsa, kana kuma ya ƙara zama babban mutum. Ni kuwa na ce yanzu fa Binta shugabar ƙasa ce ko? Murmushi ya kana ya ce mata kalle ni da kyau, me ya faru Zara? Daga sannu kuma sai harara? Haɗa ranta ta ta kau da kanta kana ta ce masa me zan kalla? Ni ba kallon ka nake ba, matsa min in wuce. Murmushi ya kalle ta ya ce daga baya kenan. Matsa mata ya tare suka jera, duk abin nan da take yi ƙarfin hali ne kawai take yi, ba ta da isasshen ƙarfi a jikinta. Hannunta ya riƙe ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ya ƙi ba ta dama. A ran da take jinjina ƙarfin mulki saboda irin tsarin da aka yi wa gidan, gidan ya yi kyau. Ba ta taɓa mafarkin shiga wannan daular ba, yau ga ta Aliman kuma a gidan shugaban ƙasa. Baki da hanci ta saka tana kalle-kalle ga wani irin shegen tsari da aka ba wa gidan. Hannunta ya matsa da ƙarfi kana ya ce mata ‘yar ƙauye. ‘Yar ƙara ta saki ta dube shi ta ce masa wallahi ba na son mugunta. Wani muskilin murmushi Azam ya yi mai cike da ma'anoni kala-kala ya ce mata, gashi na iya ta kuwa, wallahi ki guji ranar haɗuwar mu ba za ki ji da daɗi ba. Dukkan maganganun da kika faɗa min sai na fanshe su tas. Banza ta mai ta shiga wani tamfatsetsen falo na alfarma. Tun daga kan labulayen har luxury furnitures ɗin blue ne da adon golden color. Iya kyau da tsaruwa sun yi, ga wani irin kafet kana takawa ƙafafuwanka nutsewa suke yi saboda laushi. Azzam ne ya yi murmushi ya kalle ta ya ce mata, wai ke mai isa a rayuwarki kin iya ƙauyanci ne? Sai a samu guri a zauna ko kuma baki gama ƙauyancin ba ne? Shiru ce mai domin yanzu magana bata dame ta ba, abubuwa sun yi mata yawa. Yanzu ta san ko giyar wake ta sha ba za ta iya fita daga gidan shugaban ƙasa ba. Jikinta a saɓule ta zauna tamkar an wanke kaza da ruwan sanyi. Mayafinta ta gyara ganin irin kallon ƙurillar da yake aika mata. Ciki ciki ta ce masa, mutum sai shegen kallo, in na yi magana a ce ni nake yi. Ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ya kalle ta ya ce mata Ai ba sharri ne miki ba, na sha kama ki kina satar kallo na. Wato kin ga haɗaɗɗen gaye mijin mace huɗu ko? Zaro dara-daren idanuwanta ta ba ta zaton zai ji ta ba. Murguɗa mai baki ta kana ta ce masa ka yi abin da ya fi huɗu ko a jikina kaga sai ka sallame ni ko? Kafe ta yi da idanuwansa kana ya ce mata kamar gaske. Sai kuma an yi kishiyar ido ya raina fata.
Ai wallahi ni da ke mutu raba, in ma za ki haƙura to da ya fi miki alkhairi. Saboda alƙawarin da na yi wa kawunki ni ba na saɓa alƙawari. Kallonsa ce cikinta a jibi ta ce masa, mu zuba mu gani. Kallonta ya yi jinjina kansa alamun zan kama ki ne ya ce mata, yanzu dakta za ta zo ta duba ki, ki shirya. Ƙasa ta yi da idanuwanta ganin wani irin mayataccen kallo da yake jifanta da shi, ji ta duk ta takura ta ce masa, ni wallahi na ji sauƙi. Mu'azzam ɗin ne ya kuma kallonta ya ce mata, na ga alama ‘yar jagaliya, ko ba haka ake ce miki ba? Kanta ta kwantar a hannun kujera kana ta lamshe idanuwanta. Wai ce ta yi ƙara ya ɗauka kana ya ce, okay, ku batta ta shigo. Kashe wayar ya kana ya dube ta ya ce mata, ga Dr. Nusaiba na shigowa. Sauran ki wani abin da ba daidai ba wallahi bayan ta fita in hukunta ki daidai da son raina. Haɗaranta ta ta cuno baki kana ta ce masa uhum. Cewa yi, wallahi ki ci gaba da turo min bakin nan, wata rana zan hukunta ki ne. Yanda ko cewa aka yi min ba za ki ƙara yi ba. Dubansa ta yi, ganin ya ɗaga mata gira ɗaya sai ta ɗauke idanuwanta. Gani take yi kamar ba shi ba, kamar an canza mata shi ne, kamar ba wannan mutumin ba da magana ma wuya take yi mai. Sallama Dr. Nusaiba ta yi amsawa suke cikin girmamawa ta gaishe su. Duban Binta ta yi kana ta ce, ke ce mara lafiyar? Kai ta ɗaga mata. Duba ta ta fara yi tana tambayta tana ba ta amsa. Ganin cutar ta damuwa ce ta assasa mata ta dube shi ta ce masa, babu abin da ke damunta. Sai dai idan ta ci gaba da sa kanta a damuwa to za ta kamu da ciwon zuciya. Yanzu zan mata allura, na ji jikin nata da zafi, sannan zan rubuta mata magani da allurai har na kwana 3. Zaro idanuwa Binta ta yi kana ta matsa daga inda take ta madaidaicin murya tamkar za ta yi kuka, idanuwan da suka ciko da ƙwalla. Cikin salon shagwaɓa wanda ita kanta bata san tana yi ba ta ce mata, don Allah dakta ki rufa min asiri, wallahi ba na son allura, ba na son magani. Kawai ki bani shawarwari zan kiyaye. Allah ya sani in ta shagwaɓan nan sussuta shi take yi yana rasa nutsuwar shi, notin kanshi kuncewa yake yi. Ita kuma ya lura ɗabi'ar ta ce yin shagwaɓa. Nutsuwa ya aro kana ya kalli baby face ɗinta ya ce mata, kina ƙyale ki da ciwo ko? Ita ma marairaice fuskar ta kana ta ce masa, ai ta ban shawara. Mhm, haka ne? Dakta, yanzu akwai abunki? Murmushi Dr. Nusaiba ta kana ta ce, eh, bara in fita in ɗauko ta. Ajiye mai takardar da ta rubutu ta ta fita, bata daɗe ba ta dawo. Kallon ma'auratan ta suna ba ta sha'awa, komai na Mu'azzam burge ta yake yi. Allah ne ya nufa bai aure ta ba. Ƙwallonta ta share ta fara har haɗa allurar. Cike da sha'awa take kallonta ta ce mata, na gama, zo in miki, bani da zafin allura ai. Tashi ta za ta gudu aiko ya damƙo ta ya ce mata, ina za a yi mata? Dr. Nusaiba ce ta zauna kusa da Binta kana ta ce masa, a hannunta. Zip ɗin rigar ya zuge kana ya zaro hannun nata. Wani irin laushi da santsi ma fatar ta ya ji tana yi. Danne ta ya ce mata, yi mata. Ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ko motsi ba ta iya yi ba har aka gama. Kukan shagwaɓa kawai ta saki domin kuma har ga Allah allurar babu zafi. Ita ma kawai ta tsinci kanta ne tana kuka. Dr. Nusaiba ce ta kalle su kana ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Ke kuma uwar raki za ki gane allura ba wata aba ce lokacin da kika zo haihuwa. Shak ta daina kukan ta ɗago ta kalli Nusaiba kana ta ce mata, kalle ni da kyau, a zafin allura ko kwatan haihuwa bai kai ba. Mai da kanta ta ta kwanta a cinyar shi tana mai da ajiyar zuciya. Tafiya Dr. Nusaiba ta yi, kogin tunani ya shiga. Kogin tunani ya shiga, tabbas maganar dakta ta tunasar da shi son ‘ya'ya, ina ma yana da su. Kallanta ya ko za ta iya yadda ta haifa mai bebi? Shin da gaske take da take cewa ta tsane shi? Ganin ba shi da amsar tambayar shi ala dole ya kauda tunanin ya ce mata, kin ji kunya babba da ke kina kukan allura. Ai wannan ‘ya'yanmu za ki barwa. Tashi ta daga kwanciyar da ta daga cinyarsa ta ce masa, ‘ya'ya kuma kai da wa? Waskewa ya ce mata, bebin nake nufi. Murmushi ta ce masa, ni kuwa tana ina? Yarinyar nan tana da surutu. Kallon ta ya ce, kamar ke? Murmushi Binta ta kana ta ce masa, ai daman kyan ya ta gaji iyayenta. Mu'azzam ne ya kalle ta kana ya ce mata, gyara hannunki ina ganin komai da kyau, ko da yake ai sadaki na na kalla ba haramun ba ne. Da sauri ta kalli gaban kirjinta, saman breast ɗinta ne ya fito. Da sauri ta zuge zip ɗin, suna haɗa ido ta galla mai harara. Cewa ya, yarinyar nan fa na lura raini ya shiga tsakaninmu ko, amma zan yi maganin ki. Turo mai ɗan ƙaramin bakinta tai, bata ankara ba ta ji bakinsa kane kane cikin nata. Wani irin kiss yake mata, ga ƙamshin turaren bakinsa da ya yi amfani da shi sai ya haɗu da nata mai ƙamshin apple. Kawai sai ya bada wani irin kalar ƙamshi. Ƙoƙari take ta ƙwace amma ina ta kasa. Kuka ta shiga rera mai, ba dan ya gaji ba ya sake ta, a'a sai dan kukan da take yi masa. Ta ta shanya yawunsa amai ta shiga ƙoƙarin yi mai amma kuma babu abin da ya fito.
Dada yake ce da ita kana ya ce mata, "Goma ma ki ƙara ki ga yadda za mu kwashe." Banza ta yi mai, bakinta duk wani irin raɗaɗi yake mata ga kumburar da ya yi. Kallonta ya kana ya ce mata, "Kin ji dai abin da dakta ta ce miki ko? Ki daina damun kanki. Wai na tambaye ki menene matsalar ki ne?" Tashi ce ta bar shi a zaune domin wannan tambayar rainin hankali ce. Cak ta tsaya saboda bata san ina za ta nufa ba, ta juyo ta ce masa, "Ina ne bedroom ɗina?" Dariya ya kalle ta ya ce mata, "Ɗaki na mana." Zaro idanuwa ta ce masa, "Allah isa waƙe ni." Ɗaga mata gida ya kanne mata ido ya ce mata, "Ƙaryar banza, kina murna saboda an daɗe ba a haɗu ba." Kuka ta fara yi tana tafiya, ji ta cak ya ɗauke ta. Wutsul-wutsul ta shiga yi mai, bai dire ta ko ina ba sai a ɗakinsa. Tashi ta za ta fita, ya danna remote ya kulle ƙofar ɗakin. A aljihun wandonsa ya saka remote ɗin ya kalle ta ya ce mata, "Ko za ki ɗauka ne?" Jingina ta da jikin ƙofar ɗakin ta ce masa, "A'a, ni ba 'yar iska ba ce." Har zai shiga toilet ya tsaya kana ya ce mata, "To wane ne ɗan iska?" Hannu ta wara mai alamar oho. Girgiza kansa ya shiga toilet ɗin. Toilet ɗin tamkar aljannar duniya, kamar ka zauna ka ci abinci a cikinsa. Wankan tsarki ya kana ya sanya jallabiya maroon colour, ta amshe shi sosai, sai kamshin turarukan wanka yake yi. Alwala ya sake yi kana ya fito, tana nan a inda take. Nunawa ya kamar bai ganta bai kashe ɗakin ya zara rigarsa. Dama baya kwanciya da kaya a jikinsa in dai ba sanyi ake yi ba. Daga shi sai boxer a jikin nasa. Ko dim light bai kunna ba, yayi addu'a ya kwanta, ya ja blanket ya lulluɓe jikinsa. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika ku yi mana liking haɗi da sharing.